Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa da tashan UG Channel. To, kamar har kullum, yau ma tashan UG Channel ta leƙa garin Agaji domin ganawa da babban baƙonmu, Malam Sheikh Sale Lazare daga ƙasar Nijar. To, da farko za mu so mu ji jan hankali daga bakin su malam da kuma faɗakarwa da nasiha makamantansu. Akramakallahu, da farko za mu ji ta wani hanya, wani irin abu ne ya jawo ra'ayinku bisa ga shiga tafarkin harka ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky Hafizahullah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Na'am, ni babban abin da ya ja hankalina zuwa ga shiga cikin almajiran Allama Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah shine uslubinsa na kiran al'umma zuwa haɗin kai. Sanin cewa Allah subhanahu wata'ala shine ya kira da cewa musulmi su zama ‘yan uwan juna, su haɗa kai tare da juna. Har ma wani wuri Allah yana cewa wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Bai halatta ba a rarraba, bai halatta ba a wargaje. Da an wargaje to aibi ya samu. To sai ya zama a ga duniyar musulmin da muke cikinta a wannan lokacin ko a wannan lokacin, to mafi yawa dai rarrabar kanun kake gani ana ta dasawa. To amma shi wannan bawan Allah sai ya zama yana kira zuwa ga a haɗa kai, a haɗa kai, a yi wa juna uzuri. Wannan shine babban abin da ya jayo ni zuwa ga saurara ma ko kuma karkatowa in komo cikin almajiran Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah.
Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin yadda su malam suka fahimci ita harka ɗin.
To, a taƙaice, kamar yadda na faɗa, wannan maganar haɗin kai ita ta jayo ni har na samu daman zauwa hadartar zaman makon haɗin kai na farko da na hadarta, to kuma sauran abubuwan da ya shige mini duhu. To a nan na fara gane su, na fara fahimtar cewa a yanda muke tafiya da muna tsammanin cewa a tare da azzalumai da ake tafiya a haka za a yi musulunci aiki. Sai na gano cewa lalle ashe ba haka ba ne. To wannan dai a taƙaice kenan. Ya zama kuma kai tsaye na fahimci wasiyar da manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama ya yi na cewa ya bar mu da sakalai ne, in an riƙe su ba ɓata a bayansa hal abada. To sai na fahimci cewa riƙo da wayannan wasiya ta wannan wasiya ta manzo ba za ta taɓa yiwuwa ba sai mutum ya zama ya yi bara'a daga tsarin zalunci tukuna, sannan ya miƙa wula'arsa ga Allah ta'ala a ƙarƙashin tutar wanda yake ma'abocin tuta, manzo kenan, ko wasiyin manzo ko wakilinsa ko abin da ya kama da haka. Saboda gobe lahira za a kira kowace al'umma da jagoranta. To ba zai yiwu ba a ce a yi addini babu jagora. To wannan dai yana daga cikin abin da ya ƙara jayo ni zuwa ga fahimtar da'awar malam hafizahullah da ma fahimtar mazhabin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda ke farko ya fara da bara'a daga kafirci, daga duk tsarin da ba na Allah ba, miƙa wula'a ga Allah kawai sai abin da Allah ya ce. Wannan dai shine a taƙaice.
Shin bayan su malam sun fahimci harkar musulunci ƙarƙashin jagorancin Sayyid Zakzaky Hafizahullah, sun fuskanci ƙalubale daga gida ko abokan kasuwanci da makamantansu duba da yanayi?
To masha Allah, ƙwarai kuwa, ai dama wata rana wani ya so yake ce man Imamu Ali alayhi salam, ya ce yanzu ni ina tare da ku, ina son ku, ina ƙaunar ku, ya ce to albishirinka da fitina, fitinar duniya. Lalle ni zan iya cewa muƙaddami ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma mun ba da iya ƙoƙarinmu a wannan tafiya, kuma ina da ɗimbin almajirai Da ma masoya. To Allah da ikon ran da na fito na ce yanzu na bar Malikiya, mazhabin Ahlul Baiti zan yi. Na yi bara'a ga tsarin da ba na Allah ba. Abin nufi, duk shugabancin da ba a kan hanyar Allah ake yin sa ba, ba ni ba shi. Yanzu ni kawai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine kawai tsarina, shine hadafina. To wannan ya jayo abubuwa iri-iri gaskiya ƙwarai da gaske. Ina da makaranta, sunan makarantar Sabilus Salaf. A lokaci ina da ɗalibai sama da 300. Ina da malamai wajen 16 masu karantarwa a ɓangarori daban-daban. To amma ran da na furta wannan magana, na yi ta kuma a gidan rediyo, duk kowa ya ji. To sai aka waye gari yanzu makarantar kowa ya cire 'ya'yansa, kuma malaman sun watse, aka bar ni da mutum guda. Kowa ya cire 'ya'yansa, ka ce ai Iran sun ba shi kuɗi, yanzu ya halaka. To abin da dai ya faru kenan. Kai zan iya ce maka har cikin iyalina akwai wacce ta fita ta bar ni a dalilin na rungumi wannan tafiya. To abokai suka zama suka nisance ni da dama. To amma dai alhamdulillah, tafiya na tafiya dai suka wayansu sun fahimci lalle ba dawowa za a yi ba. To suka sassauto suka dawo har ana iya mu'amala da juna. Amma dai gaskiya an ci karo da abin da aka ci karo da shi. Ni zan iya cewa da lokacin da nake a wancan ɓangare, idan azumin watan Ramadan ya zo, buƙatun gidana zan yi su yanda nake so. Ala sabil misali, siga, zan yi rabon siga, in raba ma almajirai, in raba ma maƙwabta, in raba ma kowa da kowa. Amma tare da haka za a yi azumi, a kammala azumi ina da katon katon na siga, ba wai kwali kwali ba, katon katon na siga. Za ka samu ina da wajen katon kaza wanda suka saura rara bayan azumi ya wuce. To amma yanzu da na zama na rungumi wannan tafiya, to sai ya zama in azumi ya kama wani lokaci yamma ta yi, sigan da za a sa a ruwan fari a yi buɗe baki, sai an zo wajen mai shago an ɗauko bashi tukunna, sannan a zo a zuba a sha.
Wato a taƙaice kamar shi irin wannan lokaci ɗin, kamar akwai wasu abubuwa da suke gudana kamar daga hukuma ko wani wanda take tallafawa.
To ba zan ce har hukumar ma akwai, hukumar ma akwai suna yi, sannan akwai kuma wayansu masu hannu da shuni da ke yi, yan uwa. To duka dai wannan furta cewa ni yanzu na koma ma wannan tsari na harka islamiyya, to yasa duk wayannan suka ja baya suka bar mu, abin da ya jayo duk wannan abin kenan. To amma dai babu komai, haka muka dake tun abin yana cikin kamar ba zai yiwu ba, yau gashi har ma an manta, an wuce wurin. Yanzu rayuwa dai tana nan ana yi dai kadaran kada han Allah ya taimaka, masha Allah. Kuma almajiran ma dai wa'yansu sun daddawo, kuma an samu wa'yansu wanda da ba su ba ne. Allah ya taimaka.
To shin za mu so malam ya yi kira ga sauran al'umma bisa wannan tafarki na Sayyid Zakzaky Hafizahullah da kuma haƙiƙanin manufanta da kuma irin sadaukarwa da ake so 'yan uwa su kasance sun miƙa ga jagora.
To a gaskiya yau ya isa ma a ce kira ma ai an gama kira. Malam ya gama aiki. Saboda duk abin da za ka gani ya zama maka dalilin shiriya, to an gan shi tare da malam. An ga hankuri a wajen malam, an ga aiki da ilimi, duk abin da malam zai gaya maka to sai ya zama shi ya aikata shi. Ba yana gaya maka abu ne kai ka yi shi bai yi ba. In alkhairi ne za ka ga shi ne a gaba a wajen aikatawa. In kuma abin ƙaurace ma za ga ya daɗe da barin abin kafin ma ya ce maka kai ka bar shi. To dama haka ake son da'i. To kuma sannan malam, kamar yadda muka faɗa a baya, hadafinsa shine tausaya ma al'umma, neman mafita ga al'umma, fafutuka ta kawar da zalunci. Shi da adam ko ba musulmi ba ne, kowane iri ne, baya son zalunci, bai yarda a yi zalunci ba. To don haka faɗa da zalunci wannan shine saƙon da annabawa da mursalai suka zo da shiya, da kuma tabbatar da jagoranci na Allah ta'ala. Abin nufi, Ya zama ba abin da za a aikata sai wanda Allah ya ce a aikata, ba abin da za a bari sai wanda Allah ya hana. Wannan shine saƙon da annabawa da mursalai suka zo da shiya, kuma da wannan ne bayin Allah suke fice. To wannan kuma shine da'awar wannan bawan Allah Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, na haɗa kan musulmi, riƙe fahimtar ka, riƙe aƙidar ka, riƙe tunaninka, amma ka zo mu haɗu tare mu ba da gudunmawa don kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, don ya zama addini ke jagorantar mu, ba maguzancin baturen yamma ba, bale na gabar ko makamancin wannan, ba kuma maguzancin bahaushe ba. To wannan dai shine. To da aka amsa wannan ya zama wani al'amari da ya zama lazim. Bale ma yau wanda ka tambaya a wannan nahiya da muke cikinta, sawa'un musulmi ne ko wanda ba musulmi ba, kowane masaba yake, kowace ɗariƙa yake, kowace ƙungiya yake, in ka tambaye shi menene mafita a yau na gaskiya, zai ce maka wallahi babu mafita in ba da awar Sayyid Ibrahim El-Zakzaky ba hafizahullah. Kowa ya san da haka. To da haka tunda kowa ya san ga inda mafitar take, kuma ita ce kawai cilo ba wata ta biyu, to me zai kuma hana, me zai tsaye da mutum? Don haka kiran mu ga sauran 'yan uwa, lokaci bai ƙure ba, mu zo mu haɗu mu ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya, wacce fa in fa mun ba da gudunmawa ribar mu ne, in ma ba mu ba da ba to fa addinin Allah zai tabbata, ko da mu ko ba da mu ba. Don haka in mun ba da gudunmawa amfanin mu ne, in ba mu ba da ba asarar mu ne. Addini bai rasa komai ba insha Allahu. Allah ya ɗauki alƙawarin cewa zai ba da wannan ƙasa ga waɗanda suka yi imani da Allah suka aikata aiki na gargaru. To muna fata Allah ya bar mu tare da su malam, Allah ya haƙƙaƙa musu burin su, Allah ya ba su lafiya ta musamman da su da iyalansu, Allah ya nuna mana dawowar su, kuma muna roƙo ga Allah ya haɗa kawukan 'yan uwa mazanmu da matanmu, Allah ya sa mu haɗu tare, mu gudu tare, mu tsira tare, don mu ci riba tare duniyarmu da lahirarmu. Mu yafe wa juna, mu yi afuwa wa juna, kuma mu yi don Allah. Wa sallallahu ta'ala ala khairi khalqihi Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Masha Allah. Allah ya sauke su malam.